In ba Shehu Ibrahim din ba.
Akramakallah, kaman Sheikh Tijjani shi ma babban shehu ne.
Radiyallahu.
Shi ma ana kuna masa tun kuna?
Kwarai, muna yi masa, domin shi ne shehun Shehu Ibrahim. Shehu Tijjani shi ne shehun Shehu Ibrahim.
Shi ne wanda ya yi roƙo a ɗakin Ka'aba cewa a bashi salati?
A ba shi bane, wannan Bakari ne, jikan Sayyidina Abubakar ne. Shi ne ya roƙo a bashi salati, salatin da ya fi dukkan salatoti. Ya shekaru da shekaru yana roƙon Allah, kuma Allah ya yarda aka bashi Salatul Fatih ta hanyar gaibu.
Menene gaibu a
Gaibu abinda ba a san shi ba shine gaibu. Misali ta hanyar gaibu, misali yanzu abubuwan da suke fitowa, rubutun da yake fitowa kan talabijin ɗin nan, kana ganin wanda ya rubuta rubutun?
Babu.
Eh?
Babu.
Daga ina ke fitowa? Daga Allah. Wani abu ne kawai masu rediyon, masu talabijin suke yi, sai abu ya fito da rubutu ta sai ga rubutu ya fito. Wa ya rubuta? Da kalamul kudurati aka rubuta da rubutun. To da wannan irin rubutun ne aka samu Salatul Fati, irin rubutun kuke gani a fiskan talabijin ɗin nan.
To kamar sauko mishi takarda aka yi daga sama kuwa kamar a zuciyarsa kawai ta rubutu.
A'a, haka dai daga gaibu nake maka. Daga gaibu ai aka ce maka.
To a karama
Sai Allah ba yadda ai masu iyaka da
Idan daga gaibu ne, ya mu muka yi muka san cewa ya samu wannan salati?
Na'am.
Idan daga gaibu ya samu, ya muka yi muka san cewa ya samu?
A to waɗanda ya sanarwa su suka sani. Yanzu nan muna tare nan, ka iya gane wanda yake iya tuka mota da wanda bai iya ba?
Menene falalan shi Salatul Fati?
Falalarsa, kamar yadda salatoti suke da falala, kowane salati har yanzu ba wanda ya gano iyakan ladan salatin Annabi, ba ma Salatul Fatih da aka ce tafi kowace ba. Ka san yanzu kuɗin Najeriya ne, ₦5 kuɗi ne, ₦10 kuɗi ne, ₦20 kuɗi ne, amma babu kamar takardar ₦1000 ko? Amma dukkan su kuɗin Najeriya ne ko? To haka salatoci suke, kowane salati ba har yanzu ba a gano darajarsa ba. To domin kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kaza wannan ba wanda yake inkarin sa ko? To yanzu Allah ya min salati guda 10 nasa. A cikin salatin Allah guda 10 ne aka ɗauki ɗaya aka kara dukkan ibadodin duniya, ladan da aka za a biya mutane na aikinsu aka tara aka yi dalar ladan. In aka kawo salatin Allah guda ɗaya aka kara, sai ta buge ladan mutane ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baqin. Har kowanne salati, balle Salatul Fatih da aka ce ladan tafi
A kan makalla, idan na fahimce ka, akwai salati na manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata da shi. Kuna nufin kenan Salatul Fati ya fi na manzon Allah daraja da falala?
Oh, ba haka muke nufi ba. Yanzu kai kana nufin jirgin sama ya fi raƙumin da Allah ya yi daraja?
A'a.
To wane ne fi ɗaukan kaya, wa ya fi sauri kuma?
Jirgin sama.
Ha, wa ya yi jirgin sama ba mutum ba? Wa ya yi raƙumi ba Allah ba? Yanzu kai a zuciyar sai ka ce wanda ya yi jirgin sama ya fi wanda ya raƙumi.
Yanzu idan ina yin Salatul Fati, ina yin sa har Allah ya karɓi raina, menene falalansa? Aljanna?
Allah da in ka je lahira Allah zai baka aljanna. Wanda yake karanta Salatul Fati har ya mutu yana karantawa.